Idan na fahimta wannan lamari ba mu ajiye maganar Kano, watakila ga waɗanda suka san Lagos ko suka taɓa zuwa misali Saudi Arabia, suka je Jidda.
Waje. Jidda.
Yadda jirgi babu minti ko sakan ko wani abu da za ga jirgi bai sauka ba ko ya tashi.
Daga yawan jirage. Haka ne.
Duk wannan tsarin sai an bi su.
Duk waɗannan mutanen ne kuma shine aikin su, su tabbatar cewa kowa ga yanda ya taho nan, ba za su yi karo ba. Kowanne za a gaya mishi ga lokacin da za, kamar lokacin hajji. Shi yasa ai abun yake da wuya saboda mutanen mu alhazai ba sa fitowa a kan lokaci. Kafin jirgi ya je sai an ba shi lokacin da zai sauka. A ce ka zo ka sauka ƙarfe kaza, kowa an ba shi lokacin da zai sauka saboda jirage sun musu yawa da kuma gurin parking.
Da kuma gurin parking.
Eh, so kowa ana ba shi. To sai ka ga su masu aikin jirgin saman sun kawo jirgi, alhazai ba su fita ba.
Gaskiya ne, tunda su sun san abin da suke ciki.
Sai a tafi a makare. Wani lokacin za a ci ana cin masu kamfanin jirgin tara.
Tara.
Eh, don sun zo a makare. Wani lokacin kuma in ma jirgin ya zo sai ka ga babu gurin parking, zai tsaya sai wani jirgin ya gama lodi ko ya gama saukar da fasinjoji ya fita kafin kuma su je su yi parking.
Lallai kam. Ƙwarai da gaske.
So kaga duk wayannan mutanen ana koya musu a Zaria. Sannan kuma ana koya wa waɗanda suke kula da fitilu. Ka san akwai fitilu?
Akwai fitilu.
Eh, na wajen sauka.
Ƙwarai da gaske. Na wajen sauka.
Eh, da kuma kan hanyar titin da ake bi.
Wanda ake jera su a
Eh, waɗannan masu yellow da ja da kore da shuɗi.
Da ja, kore, ƙwarai. Haka, ƙwarai da gaske.
Eh, kowanne akwai bambanci, akwai ko akwai abin da yake nunawa.
Kuma kowanne da akwai abin da yake nunawa.
Eh.
To, ikon Allah, ba ado bane, mu muna gani kamar ado ne ake gani kawai saboda dai a ƙawata guri.
Ina. Eh, sannan akwai kuma shi ma wani na'uran da yake fidda titi. Ka san shi ma jirgin kamar yadda ake da titi a ƙasa da kake bi da mota da babur, a sama mu ma muna da titi.
A sama sararin samaniya?
Eh, ai ba
To, na ga cikin iska ne.
Eh, ana zanawa ne a takarda a ce to in kamar za ka Lagos daga nan, ai za ka je Kaduna. Daga Kaduna ka je Bidda, daga Bidda ka je Ilorin, daga nan ka je Ibadan, daga nan ka je Lagos. To haka ne, ba kurin za ka tashi ka kintati daga nan ka tafi Lagos ba.
Ai kawai in na tashi ni da sai kawai in auna in yi yamma.
Haka ne. To layin da ya yi joining waɗannan garuruwan shine muke kira airway. Eh, to shine titi ɗin.
To ina batun da ake yi ake cewa mafi yawa an fi gane hanyar jirgi ta inda ruwa ya bi, misali a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa. Inda ruwa yake nan ne wai ake tsara titin jirgi a sama.
A'a,
To ba shi ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Ba haka ba ne.
Yanzu saboda ma ƙarin ilimi, technology da ya canja, duk inda kake so za ka iya zuwa da kwamfuta, kurin za ka sa ne, kwamfuta za ta kai ka.
To shi kenan ma.
Eh, yanzu jiragen nan da ake amfani da su suna da na'ura a ciki. Kurin za ka sa garin da kake za ka tashi da garin da za ka je, duk za ta fitar ma hanyar, ga hanyar da za ka bi nan.
To.
Eh, har ka je in ma sauka ɗin, in ka sa abin zai saukar da jirgin.
Shi kenan. Kawai lokacin ya zo shi kenan sai ta saukar da jirgi. Shi kenan jirgi sai sauka. Alhamdulillah. An sami ci gaba ba ƙarami ba. To amma muna zuwa, akwai wani abu da nake gani wataƙila, yaya mutum ko waye zai iya tuƙin jirgi? Ko waye? Saboda yanayi na irin mutane, akwai matsoraci, akwai wanda zaka ga yana da wani abu da ake kira, wani baya iya hawa sama. Wani ko a cikin fasinjoji ma za ka ga wani shi da an fara tashi nan kuma shi kenan ya zama wani abu daban. Ko waye zai iya tuƙin jirgi?
Duk wanda yake so zai iya tuƙan jirgi. Amma akwai wanda ake yi na shaƙatawa, za ka iya yi. Amma wannan wanda za ka ɗau fasinja na commercial kenan, shi ba kowa ba ne ba. Eh, sai kana da ilimin kimiyya. Kamar a Zaria sai kana da ilimin kimiyya za su ɗauke ka. Eh.
To masha Allah.
Eh, kuma banda haka sai an yi ma gwaji, an tabbatar cewa eh, za ka iya wannan aikin. Saboda kamar yadda na yi bayani a farko, abu ne mai tsada.
Yana da tsada ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Saboda haka ana so a tabbatar cewa mutum zai iya kafin ya je ya fara wannan course ɗin ya kashe kuɗi. To sai an je an yi gwaji, an tabbatar cewa mutum zai iya.
Sannan sai kuma a kai shi asibiti a tabbatar da lafiyan shi. Za a duba komai a jikin mutum a tabbatar cewa yana da cikakkiyar lafiya, zai iya wannan aikin. Domin yanda aikin yake, ana duba lafiyan masu aikin duk shekara in ba su kai shekarunsu ba su kai 40 ba. In kuma suka wuce 40, duk wata 6 ne yake zuwa asibiti, sai likita ya duba ya tabbatar cewa mutum lafiyan shi lau.
To shi aikin ba irin abun nan tsarin nan da ake cewa matasa kawai, iya matasa kawai ake ɗauka ba. Na ji kana maganar shekara 40, wataƙila irin mu yanzu ma iya cewa bari mu je mu
A gaskiya a da wuya dai in shekarun sun yi yawa.
Saboda wani
Da wuya mutum ya koya, tunda abu ne sabo za ka koya, kuma ana so ka koya nan da nan. Nan da nan, saboda abun yana da tsada. Kuma yanda dokar take ba kamar mota ba ne yanzu, don in ka iya mota za ka iya shigan kowace irin mota, ƙaramin mota. Ba haka ba ne ba?
Haka ne ƙwarai da gaske.
In kana da Peugeot, kana da Volkswagen ko wani abu ko Kia, ko wanne za ka iya shiga ka tafi. To amma a jirgi ba haka ba ne ba. Duk jirgin da za ka tuƙa sai ka je makaranta ka koya.
Kowanne duk
Kowanne da za ka tuƙa sai ka je makaranta ka koya.
Au, ikon Allah, ba za ka sauka daga wannan kawai ka ce bari in tsallaka in shiga wancan ba.
Sai ka je ka koya yanda ake tuƙa wannan, tunda abubuwan daban ne.
To.
Eh.
Na'am, na'am, na'am.
Haka yake.
Ya danganta da irin kaifin fahimtar ka kuma ya danganta da irin lokacin da aka ɗauka. So
Kuma shine na ce bayan wannan koyon da ka yi, kuma duk wata 6 sai ka je bita.
Na'am.
Duk wata 6 sai ka je bita.
Haka.
Eh.
Duk wata 6 sai an je bita.
Eh, sai ka je bita.
Wataƙila ko sababbin abubuwa sun zo.
Eh, kuma banda haka, don a tabbatar cewa ba ka manta da wasu abubuwan ba, kaman abubuwan ko ta kwana.
To, na'am, na'am, na'am.
Eh.
To da wani abu zai iya faruwa haka misali. To masu sauraro, idan yanzu kuke sauraron mu, shirin hira ta musamman ne muke tattaunawa a yau da babban baƙo wanda muka samu kuma yake ta mana fashin baƙi kan irin abubuwan da ya sani, ya fi saninsa, kuma gashi ma har koyar da shi yake yi. Muna tare da Kaftin Abdulsalami Muhammad, ɗaya daga cikin 'ya'yan jihar Kano da Allah ya albarkace su da sanin abubuwa da dama da ya shafi harkokin jirgin sama, kuma gashi ya tuƙa, kuma gashi yana koyarwa. Wannan ƙwarai da gaske ba ƙaramin abu ba ne, shi ya ɗauki layi guda biyu na koyarwar da kuma ainihin shi kansa tuƙawar. Muna jin irin abubuwan da yake wakana da harkar jirgi. Yanzu kuma za mu tsallaka mu taho mu abin da muke hange daga baya a matsayinmu na 'yan ƙasa ko waɗanda mu ba mu shiga cikin harkar kamar inda ya shiga ba. In Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yanzu bari mu karkaro Najeriya, wato gangaro Najeriya. A yanzu da kake faɗin irin jiragen da ka tuttuƙa na ɗaukan kaya, wanda ka ce ka shekara 20 kana yi daga wannan zuwa wannan. Bari mu ɗan duba wani abu da mu daga baya muke hange, cewar za ka ga jirage da yawa an kafa su a ƙasar nan. Za ka ji wani kamfanin jirgi ya fara, akwai wani Kabo Air, akwai wani za ka ji Sosoliso, akwai wani za ka ji shi. Ga su nan jirage da yawa duk an yi su, su Okada ɗin nan an yi su duk sun tashi, kuma daga ƙarshe sai ka ji cewa sun sauka ƙasa. Wai akwai wani dalilin da ya sa ba sa iya ɗorewa su ci gaba?
Harkar sha'anin jirgin sama yana da wuya, yana da buƙatan kuɗi da yawa. Kuma ba harka ba ce ba da ake samun wata ƙazamar riba.
To.
Eh.
To amma ake ganin kamar da kuɗi.
Eh to, in fasinja ya biya tiket ba, aka tattara kuɗin sai a ce an samu kuɗi da yawa.
Eh, haka.
To amma ai fiye da rabi bashi ne. Tunda ka ga za a biya kuɗin mai.
Haka yake.
Eh, kuma man da jirgi yake sha wajen kaso 40 a kan 100 na kuɗin harkar aikin ne fa. So duk naira 100 da za ka kashe a harkar jirgi ɗin, naira 40 a kuɗin mai take tafiya.
Wai, subhanallah.
So ka ga kashi 40 na wannan kuɗin da aka tara ɗin ya tafi a mai.
A mai.
Eh. To, ga biyan kuɗin jirgi.
Subhanallah.
In sayowa kai, in ka ci bashi a banki ne za ka mayar. In haya ka yo, duk wata za ka biya.
Ga spare parts da za a saya. Ga kuɗin gyaran jirgi. Akwai gyaran da ake yi kusan duk shekara ɗaya da rabi, ana kiran shi C check. Yana cin wani lokacin ma dala miliyan 1.
Dala miliyan 1?
Eh, dala miliyan 1.
La ilaha illallah. Ga kowane jirgi ko ga manyan jirage?
Manyan jirage ɗin masu ɗaukan fasinja. Kuma Allah ya kiyaye, in ka haɗi, inji ya haɗi tsuntsu, zai kashe injin ɗin.
Inna lillahi wa inna
Sai an je an canja inji.
La hawla wala quwwata illa billah.
To nan ma in ma ba sabo ba, a ce za ka samo mai kyau, aƙalla shi ma ka kashe miliyan 1, dala miliyan 1 ka sayi inji.
Eh, ba ƙaramin abu bane, lallai akwai kashe kuɗi.
To duk inda ka yi ajiye jirgi, in ba base ɗinka ba, kamar su Kabo, su nan ne a Kano suke. So a Kano ba sa biyan kuɗin parking.
To.
Amma duk garin da suka je suna biyan kuɗin parking.
Duk saukar da za ka yi?
Eh, duk saukan da kai. A ba mu fara daga farko.
To, bari mu ji.
Eh, in ka tashi duk inda za ka, za ka biya kuɗin tafiya, ana caja da per kilomita. Duk kilomita 1 ga abin da za ka biya, duk kilomita 1 ga abin da za ka biya. Duk inda za ka, hatta ƙasashen waje sai ka biya wannan. Na ƙasashen waje kuma dama a dala ne za ka biya. So in ka sauka, za ka biya kuɗin sauka. Bayan ka sauka, kana da awa 2 da ba za ka biya parking ba, free.
To.
Eh, in ya wuce awa 2, za ka riƙa biyan kuɗin parking duk awa 1. In ma awa 1 da minti 1 kai, za ka biya na awa 2.
Wai, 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 wai. Shi yasa ake cewa jirgi baya jiran ɗan wani.
To.
In dai lokacin tafiya ya yi, shi kenan kawai dole jirgi ya tashi.
So harkar shi yana abu ne mai tsada. Mutanenmu da yawa ba sa nazari suke shiga wannan Harkar.
shiga harkar. To.
Eh, sai sun shiga kuma sai su ga abin ba haka ba ne.
Eh, dole daga ƙarshe sai a ga cewa ba za a sauka ba.
To, banda haka kuma, mu mutanenmu a Najeriya ba sa iya samun sababbin jirage waɗanda ba sa shan mai da yawa, saboda sun yi tsada da yawa. Kamar yanzu sabon jirgi guda ɗaya haka, irin na su Ethiopian ko Saudiya mai zuwa, aƙalla miliyan 160 zuwa miliyan 200. Jirgi guda ɗaya.
Guda ɗaya.
Dala.
Dala ba naira ba.
Dala. Dala miliyan 200. Jirgi ɗaya.
Dala miliyan 200.
Eh.
Kuɗi ba ƙanana ba.
To, mutane ne za su iya wannan. To, su ma a waje ɗin, saboda kuɗin ya yi yawa, suna haya ne, suna aro jiragen. Sai ka riƙa biya duk wata. To, mu ma da ana ba wa kamfanin Najeriya. So sai kamfaninmu da suka riƙa yin suna arowa ɗin, sai ya zamana ba sa biya. Lokacin da ya kamata su biya, ba sa biya.
Sun tsallake ba biya ba.
Su kuma masu jirage in sun ma yi ƙoƙarin su karɓe jiragensu, sai mutanenmu su je kotu, sai su nemo abin nan, injunction a kotu da zai hana su ɗaukar kayansu. So saboda haka sai su masu jiragen sai suka ce to sun daina ba kamfanin Najeriya hayan jirage.
Shikenan.
Sai dai ka saya. Abin da yake faruwa ke, abin da ya faru kenan duk wannan shekarun.
Duk
Ka gane, duk mu muka ɓata abin.
To, ya, subhanallah. To amma ga wasu jirage kamar irin su Ethiopian Air ɗin nan, da wasu daga cikinsu waɗanda za ka ga cewa suna ta yi yau, za ka yi ta jin su. Kuma idan ka dubi tattalin arzikin ƙasar sai ka ga kamar bai kai namu ba.
Ethiopian jiragen su sun fi 100.
A yanzu haka?
A yanzu Eh, sun fi 100.
nasu haka ne na ƙashin kansu.
Kuma yanzu suna son, sun ce daga nan da shekara 5 suna son su zama jiragen su sun kai 200.
Za su iya.
Za su iya.
Wataƙila sun tanadi haka. Har ma ina jin cewar kamar yanzu
Ba wai sun fi mu kuɗi ba ne, ba su da kuɗin.
To.
Ka gane? Amma saboda su in sun karɓi bashi suna biya.
To, na gane.
Saboda haka bankuna da 'yan kasuwa a waje suna ba su duk abin da suke buƙata. In suna son jirgi kurin za su je su ce suna son jirgi kaza, za a ba su.
Shikenan.
Don suna biya.
Suna biya.
Eh.
Gaske. To.
Kuma su a can in ka karɓi bashi irin wannan ko kuɗi ko jirgi ɗin, kuɗin ruwan bai wuce kaso 5 ba a cikin 100.
A cikin 100.
Eh.
Ba yawa.
Mu kuwa nan in ka ci bashi, kaso 25 ne za ka biya cikin 100. To hatta harkan ɗaukan fasinja ɗin gaba ɗaya kwata-kwata riban baya wuce kaso 5 cikin 100.
Cikin 100.
Eh.
Na abin da aka tattara.
Eh.
Ribar da ka samu misali in aka dunkule kuɗin bai fi kaso 5 ka samu riba ba.
Riba. Baya wuce haka.
Ba kowa ne kuma zai iya ɗauka.
To za ka iya zuwa ka ranci bashi, za ka biya kuɗin ruwa kaso 25, kuma bayan riban da za ka samu kaso 5 ne kaɗai.
Na'am. To yanzu ga wani muna ganin watakila ba mu sani ba ko shi ya bibiyi duk irin waɗannan abubuwan, wani ɗan Kano da muka gani cewa shi ma yanzu haka zai buɗe nasa na AA Rano da muke jin labari. Duk watakila ya bi duk waɗannan tsare-tsaren, tun da ina jin har mun ga jirgin sa ko guda biyu ne. So ba mu sani ba
Ai tilas kowa sai ya bi wannan tsare-tsaren, amma da yake ka san shi hamshakin ɗan kasuwa ne.
Eh, haka.
Ya san harkar tafiyar da kasuwanci. Kuma mutane an koya daga kuskuren da na baya suka Eh.
Da wasu na baya suka yi. To kana ganin zai ɗore kenan watakila.
In dai suka yi abu daidai yadda ya kamata, zai ɗore.
Kwanakin baya, ko mu ce gwamnatoci, ko mu ce gwamnatin da ta wuce ta baya ta Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kwashi mutane da yawa, ɗalibai daga nan Kano, an tura su wasu ƙasashe don su je su koyo tuƙin jirgin sama. To amma watakila ba mu san lamarin yadda yake ba. Akwai matakai da ka faɗa na inda mutum zai bi har ya je iya tuƙin jirgi. Sannan kuma in yayi ana auna awoyin da ya yi akan tuƙin jirgi. Shi baya expire, baya wucewa, baya ƙarewa? Saboda na ga akwai da yawa waɗanda sun yi waɗancan abubuwa, amma fa har yanzu kuma muna ganin suna ƙasa. Don akwai wanda na sani ya ma koma tela bayan ya riga ya koyi tuƙin jirgi.
Ni a rediyo ma na ji wannan, a BBC.
Ka ga wannan, to ka gani.
Aka ce ya zama tela, wani kuma ya ce yana tuka taxi.
Wani kuma aka ce yana tuƙa taxi. Maimakon ya tuƙa ta yi sama, kaga sai yake tuƙa motar ƙasa. So wannan kana jin tsarin shi mutum bai manta tuƙin jirgi?
Ana mantawa. Shi yasa na ce daga ana zuwa bita.
Oho, haka.
Shi yasa na ce ana zuwa bita. Kuma shi lasin ɗin da za a baka yana da ƙa'ida.
Oh, yeah.
Eh.
Oh, yeah.
Kuma banda haka na gaya ma, duk shekara za ka je asibiti a duba lafiyanka.
Lafiyarka.
Eh. So duk wa'annan abubuwan sai ka bi su kafin lasin ɗin ya aiki. In baka bi ba, in baka yi ɗaya ba, shikenan lasin ɗin ba zai aiki ba. Sai ka koma kuma ka je ka yi renewal a wajen NCAA.
Allah sa lasin ɗin yana ɗaukan dogon lokaci. Tunda na ga mutanen mu A'a, lallai na.
Shekara 5 ne. Kuma ya wuce shekara 5 da suka dawo.
Eh, ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
To irin wannan kaman a Zaria muna da shiri da mutane irin waɗannan da za su iya zuwa. Sai muna da na'ura ta kwaikwayo ake kiran shi. Simulator da Turanci.
Simulator, To, haka.
Eh, shi ne wanda ai ake zuwa ana yin bita ɗin duk wata 6.
To.
Shi a cikin ɗaki yake.
Za ka ji kamar jirgin kake.
Kaman jirgi, kamar an yanke gaban inda Eh, a nan haka za a sa shi, kuma yana motsi, ya sama, ya ƙasa, ya gaba, ya baya, ya gefe, duk ba abin da baya yi.
Inda gaban jirgi ne. To.
Eh, to muna da shi a Zaria.
Kuma yana ɗaki a zaune.
A ɗaki a zaune, eh, sai ka je komun dare za ka iya amfani da shi. So sai ka je, a nan ne za ka yi bita ɗin don kada ka manta.
To, na gane.
So masu wayo ɗin da kuma waɗanda suke da hali su ne sai su riƙa zuwa suna yi.
Oh, biya ake.
Biya ake. Biya ake.
To.
Amma ai saboda tallafin gwamnati, babu makarantar da ta fi Zaria arha a duniya wajen koya wa mutane Tuƙin jirgi.
tuƙin jirgi.
Babu a duniya.
Na'am. Masha Allah.
Kuma wai ba dan ba abubuwa ba su da kyau ba ne ko wani abu. Wannan makarantar har an ba ta lambar yabo, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ta lambar yabo cewa ta zama shahararriyar makaranta. Ban san da Hausa.
Ta koyar da tuƙin jirgi.
Center of Excellence.
Eh, shi ne dai.
Regional Training Center of Excellence.
Ta shahara, mashahuriya.
Eh, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bata. Eh, to kuma mun san nawa ne kuɗin da ake biya. Mun san nawa ake kashewa a koyar da yara. So abin da suke biya ƙalilan ne akan yanda ake kashewa. Gwamnati ce
Take sa tallafinta.
Eh, dan dai a tallafawa mutane waɗanda suka fito daga gidaje da ba su da
Ba su da ƙarfi.
ƙarfin biyan wannan kuɗin.
Masha Allah.
Eh, mu yaranmu a nan, in dai ba gwamnati ɗin ba ce ta biya scholarship, da wuya ka ga mutum ya ɗau wannan maƙudan kuɗin.
Gaskiya ne.
Sai dai 'ya'ya masu kuɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ana samun kamfani kuma, wani lokacin kamfanoni suna tura yara. Kaman Allah ya ji ƙanshi, lokacin da Adamu Ɗankabo yana da rai. Ai ina jin a Najeriya ya fi kowane kamfani tura mutane a horar da su.
Akan harkar tuƙin jirgi.
Da tuƙin jirgi da gyara ɗin da komai da komai. Eh, a dai cikin kamfani masu zaman kansu.
Masu zaman kansu.
Eh, ba na gwamnati ba. Eh.
To, masha Allah. To, ga Nigeria Airways da ya durƙushe. Duk waɗannan matakai da ka faɗa suna ɗaya daga cikin abin da ya durƙusa Nigeria Airways.
Da hakan da kuma gwamnati da take sa hannu a cikin harkar tafiyar da kamfanin.
Take sa hannu.
Eh, gwamnati ce za ta take naɗa shugabannin wurin. Kuma sai ka ga an naɗa mutum, bai fi shekara ɗaya ba an cire shi an kawo wani. Haka, haka, haka. Kuma sai a kawo mutane da ba sanin aikin suka yi ba.
To.
Eh, na farko Eh, to na farko kenan.
Kawai dalilin gwamnati ne yasa aka kawo mutum.
Na biyu kuma, saboda abin gwamnati ne, ba a kuɗaɗen da ya kamata a biya na tiket ba a biya.
To.
A lokacin nan in kai ma'aikacin gwamnati ne za ka yi tafiya, kurin sai a baka wani wasiƙa ka kai Nigeria Airways, sai su a baka tiket ka tafi.
Shikenan.
Abin da suka riƙa yi kenan.
To,
To kaga bayan da za a yi a samu kuɗi.
To kana kamar yadda kana nunin cewa in ya zama na masu zaman kansu wataƙila zai fi abun nan.
Eh, ƙwarai.
Misali a ce a sai da kamfanin ko kuma a ce ko hayarsa za a bayar ko wani abu makamancin haka?
A yanzu kamar wannan sabon kamfanin da Za su yi.
za su yi. Air Nigeria.
Eh, Nigeria Air. Air Nigeria shine wanda aka ba Jimo. So They are two different companies.
To. Oh, to biyu ne?
Eh, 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 shi Nigeria Air.
Wurin Nigeria Air. To ba West ɗin. To.
To shi minista da shugaban ƙasa sun ce insha Allah za su ma fara aiki kafin wannan shekarar ta ƙare.
Ta ƙare. To.
Eh, shine wanda aka ɗau kamfanin Ethiopia su zama, me zan ce, partners.
Eh, su ne za su zama, su za su gudanar da ayyukan?
Eh, technical partners.
Za a haɗa, an haɗa gwiwa da su.
Sun haɗa gwiwa. Eh.
Da su Nigeria Air ɗin.
Eh, to abin da ya faru shine, saboda a kaucewa wannan interference ɗin da gwamnati take yi, shine aka ce bai kamata gwamnati ta zama tana da
hannu a ciki.
Hannu da yawa a ciki ba.
Ciki ba, to wanda a ɗauko wani kamfani ya zama shi ne
Sai aka ɗauko wani kamfani. So an dama akwai yanda gwamnati take yin shirinta, in dai haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnati da Kamfani da za a yi kasuwanci tare, sai an bi ta wani hukuma da ake kira ICRC.
kamfani. Na'am.
Infrastructural Regulatory Commission.
Haka.
Eh, to su ta nan aka bi, aka buga a jaridu da mujallu cewa ga ana so a kafa wannan kamfanin, duk wanda yake da sha'awa
ya zo a haɗa gwiwa da shi.
ya zo A haɗa hannu da shi, ba a ce sai wane da wane ba.
To, na'am.
An buga shi a Najeriya, an buga shi a waje. Eh.
Na'am.
To, shine Ethiopian su kaɗai ne suka kawo takardunsu a cikin lokacin da aka ƙayyade.
To, masha Allah. Na'am.
Saboda haka su kaɗai ne. Kuma gwamnati tana so ta ci gaba ta yi wannan abun, tilas a yi amfani da a ɗau Ethiopian.
To, amma mutanenmu na gida wasu daga ciki waɗanda suke da ƙwarewa a cikin harkar makamantan irinka, wasu suna ce aya suna zaune ba a abun nan ba.
Yanzu na gaya ma, Ethiopian yanzu in kana so za ta iya kawo ma jirage biyar, kowannensu kuɗin shi dala miliyan 200.
Kaga dala biliyan 1 kenan. Ka gaya mun a Najeriya yanzu waye irin waɗannan da za su zo su fitar da dala biliyan 1?
Dala biliyan.
Ai ba su da ƙarfin yin wannan.
Ba su da ƙarfin yin wannan, ƙwarai da gaske.
Eh, kuma masu kuɗin da suke da shi ba za su sa irin wannan kuɗin ba.
Ne, gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Ba su sa shi a nan ba, saboda suna ganin wani abu ne wanda ko ba su san shi ba, ko kuma suna ganin akwai za a cinye kuɗin kamar yadda aka ce.
Eh, kuma banda haka ai in ka saka jarinka ba nan da nan za ka samu riba ba.
Dama.
Sai an ɗau shekaru.
Gaskiya.
To mutumin ɗan kasuwa da in ya saka yau zai samu gobe, shine zai sama dala biliyan 1 a kasuwar yanzu fa shine abin nan miliyan nawa?
Ai kuɗin da ni ban ma san kuɗin dala ba yanzu.
Naira biliyan 700 akalla.
La ilaha illallah, naira biliyan 700.
Eh. Waye yake da wannan ƙarfin?
Gaskiya ba ƙananan kuɗaɗe ba ne.
Kuma an ce ana son kamfanin da ya nuna cewa yana da ƙwarewa zai iya irin wannan harkar. Kuma su sun nuna. A halin yanzu a Afirka gaba ɗaya su kaɗai ne kamfanin da duk shekara suke samun riba. A duk faɗin Afirka.
Har da Afirka ta Kudu da su ma suke jiragen?
Har da su.
To.
Har da su. Da kuma Larabawan nan.
Laraba, Egypt da sauransu.
Eh. Da su Morocco, eh, duk.
Da su Morocco.
Eh, duk Ethiopian su kaɗai ne masu yin riba duk shekara.
Masha
Ko lokacin da aka samu COVID da mutane, jirage ba sa tashi, Ethiopian sun samu riba. Ka san dabaran da suka yi? Kaya suka riƙa ɗauka da jiragen.
Shikenan. Ba a basu a zaune ba aiki ba. Shikenan kuwa.
Eh.
Kuma ko kayan aikin COVID ɗin ma da aka dinga ɗauka daga wasu ƙasashe.
Suka yi ta kawa. Duk na Najeriya ba a Ethiopian aka kawo ba?
Haka ne, ƙwarai da To.
Eh, su suka rarraba a Afirka. Suka riƙa zuwa suna kwasowa a China suna rarrabawa.
Haka ne, kenan sun samu ribar su.
Dan iya aiki sun iya. Kuma tun lokacin Nigeria Airways ɗin, tun lokacin nan a shekara wajen 1975 zuwa 77. Ai injiniyoyin Ethiopian ne suka zo nan Najeriya suna kula da jiragen Nigeria Airways.
Au, ikon Allah, to.
Eh.
Ashe an daɗe dama alaƙar ta jima.
Eh.
Premier Radio.